Masu kallon mu, ga wani dambanan za a taka, wato damban nan mai kyau ne. Shagon Musa, yaro mai ƙarfin bala'i wanda ya zo daga gashi nan shagon Musa kenan, shine daga ɓangaren Jamus, shine mara hula, da shi da shagon Sama'ila. Wala da wannan damba mai kyau ne masu kallon mu. Alhaji Basiru mai rago Abuto Lagos, Musa na Garba maganin babban sa, ga gwanin ka nan fa, ga ƙarfi ga dabara, gashi nan ya taka dambe. Usman mai kifi Abuto Lagos, ga gwanin ka nan mai ƙarfi ne wallahi, ga wayo, ga ƙarfi ga wayo, amma fa ya iya sunkuya. To ya gama da mai naci kuma shagon Sama'ila ga nan da hula. Na gaya muku ƙarfin bala'i ne da shi wallahi, kuma ya iya salon tafiya da dambe yadda ya kamata, ga ƙarfi ga iya duka. Ga dai damban nan, ga damban nan. Wasu babu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ta shagon Sama'ila shi kuma ga naci. To ayya, ni fa na gaya muku ba mai ƙarfi ne fa. To gashi nan dai ya ƙara ƙara kwala mafa. Ta gashi nan dai, ga dai damban nan, ya ce a dakata. To ga dai damban nan an ƙara dawowa kamar yadda kuke kallo. Gashi nan, ga dai damban nan ya ƙara kwala mafa. Na gaya muku mai ƙarfin bala'i ne kamar shari'a. Ga yau to shi ma fa an samu. Gashi nan dai, gashi nan, kisa ya riga ya tabbata, ya gama da mai ƙarfi kamar yadda kuke kallo. Don ba ya riga ya ƙare kamar yadda kuke kallo. Ta masu kallon ga dambana na biyu tsakanin malam malam daga ɓangaren kudu, tsakanin bakon Alhaji Basiru mai rago daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan, shagon bakon inda kenan, bakon Usman mai kifi, bakon Alhaji Basiru mai rago Abuto Lagos, bakon Musa na Garba maganin babban sa, bakon Alhaji Baban Gida a Saba a bari jihar Zamfara. Ta gashi nan dai bako ne, za mu ga yadda za a yi wannan damban. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Legardi Ningi, ga gwanin ka nan ya taka dambe. Legardi ba mu ji ka ba fa. To gashi nan dai, ayya, ga dai damban nan. La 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 la, ga dai damban nan. Ayya, wannan fa ana buga dambe ba. Gashi nan dai, ga dai damban nan ba. Kai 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 kai, shi ma ba ya iya damba ba. Ga dai damban nan, shagon Ushu ba, shagon Ushu, shagon inda ga nan ba, malam malam ga nan dai.
Kar ka bari ya dawo, wallahi ka bari ya dawo. Na gaya ma, kar ka bari ya mutu. La ilaha illallah.
Ayya,
Ya mutu, ya mutu, malam malam.
Ya babba samun baki ba. Gashi nan dai.
Wallahi a cikin dabba ne. Shagon musu, malam malam, haka take mana. Wallahi tun da faɗi da Musa ba ruwan. Ha? Shagon musu, malam malam, shagon musu.
Ya kama wanka mai kyau amma bai same shi ba. Ta akwai jini. Masu kallon mu, ga dai nan an ƙara komawa sama la ta biyu, wato turmi na biyu kenan. Ga dai lambar nan, malam malam daga ɓangaren kudu, shagon Ushu, shagon inda daga ɓangaren Jamus, Alhaji Basiru mai rago Abato Lagos, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Usman mai kifi, ka ce kifinka ya fi nama daɗi, amma ba mu ga wannan ba mu. Ta ga shi nan dai, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Ayya.
Ga damben nan an taka tsakanin kifi da nama. Ayya, gashi nan kiwon kifi da kiwon nama. Ga dai damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan. Alhaji Basiru mai rago Abato Lagos. Naman ka na rago ya fi kifi daɗi. Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan. Ayya, ayya, yanzu da ba. Gashi nan, gashi nan ba, gashi nan ya raka shi ba. Ni na gaya muku taransa yake so ya yi. Ya ƙara samun sa ba. Ayya, shi ma ya tare shi. Gashi nan dai. To kowa ya ji kowa ba. Gashi nan dai. Ga dai dabban da. To masu kallon mu, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai damben nan, ga damben nan. To gurma da ɗan ƙasa ya fara shan ƙafafa. Gashi nan da shi da wani gwani mai farin kai, gashi nan. Ga dai damben nan Bahagon Alasan da shi da gurma da ɗan ƙasa. Kai, lalle fa Bahagon Alasan ɗin nan mai zafi ne. Ayya, to gurma da ɗan ƙasa fa.
Ya gaba kuma ba zai tsaya ba. To wurin ka tsaya mana. Wanda ya kisa fefi yana da naira 5,000. Wanda aka buge yana da kuɗi naira 3,000.
Bahagon Alasan fa ya fara yin ƙafafa.
Ransom yana da 1,500. To magana ta yi daidai, ga dan wannan tsakanin Bahagon Alasan da gurma da ɗan ƙasa. La ilaha illallah.
Ga dai damben nan. Gurma da ɗan ƙasa. Gashi nan dai. To Baban Jafar ciyaman na yan downloading, ga gwanin kenan ya fita da gudu, ya ki faruwa. Wallahi gwanin ka ya kora shi da gudu. Bahagon Alasan ya ji masifa, ya zinduma da gudu fa. Ya sha ɗauri. Baban Jafar ciyaman na yan downloading, ga gwanin kenan ya yi ɓanna. Wallahi ya riƙe cikin, gashi nan dai kewayawa ke da gudu fa. Zani eh na gajiya. Ga dai lambar nan. Ya sha fada gurin kwace-kwacensa, an ce yana bahago shi dai kamata ya daki ciki, amma ya ƙi doka shi, aka ɗaure ya ciki. To ga dai ya ɗauka faɗan ya dawo, ba mu san ya za a yi ba. Ga dai lambar nan.
To ƙara ka yi gaba.
Ga dai lambar nan. Ga nan ya ƙara ban kama ayya, ya ƙara zunguran ma cikin ba. Ga nan. Ayya, Bago Alasa ba. Ga nan ba. Bago Alasa ba. Ga nan dai. Gurin ma da ɗan ƙasa ba. Ga nan. Ga nan ba. Bin sa yake ba. Ayya, gashi nan dai ban ake yi ba. Ya ƙara maka ba. Ga nan. Gurin ma da ɗan ƙasa ya sa shi a makata. Ga nan dai. Ga dai ban nan. Ana gaya ma ɗauri amma bai iya ɗaurin ba. Shi ga shi an ɗaure shi. Ayya, ya ƙara wanka ma a fuska. Ga nan dai. Gurin ma da ɗan ƙasa. Ayya, lafari ya ce tura ne. Shi da son samu ne ana jawo shi yana dagewa ba. Ya so. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. An ƙara busawa ba. Ya ƙara biyo shi. Ga dai lambar nan. Ayya, Bago Alasa fa ya gama gajiya wallahi. Ya gama gajiya fa Bago Alasan.
Ayya, Alhaji Basiru mai rago, Alhaji Basiru mai rago ya nemi hanya. Usman mai kifi ya cika mai cikinsa da kifi. Gashi nan ba ya ƙara wanka mas ya wallahi ya ce hannunsa ya motsa ba zai iya ba. Bawan Alasan ya ji masifa a gurin gurma da ɗan ƙasa. Laifinka ne a Usman mai kifi ya cika mai ciki da kifi. Ga nan kwata-kwata da suna ta ziga shi. Ya ce ba zai iya ba, ya haƙura wallahi. Kocininsa ya ce ya daure ya koma, shi ya ce ba zai iya ba. Ba zai fa iya ba ba. Wallahi ga yawa. An ƙara busawa. Wannan dai ya tafi wa mangara ne. Wannan dai tafiyar coach ce ba zai saba ne. Coach ya ce ya koma ganan. Gane ne. Goma da ɗan ƙasa fa. Har da harbi. Ga nan dai. Ga goma da ɗan ƙasa fa. Ta ko ina wankan sai yake. Ga nan dai. Ayya. Ayya. Goma da ɗan ƙasa ya ƙara kora shoje. An ƙara jawo shi, shi ba a sanar sai ke dawowa ba. Ga nan. Usman mai kifi ya cika ma ciki da kifi zai faɗi ba. Kifi ba ya yaƙi. Ga nan. Ga shi nan. Kifi ba ya yaƙi, neman hanya yake. Ya ƙwace, ya ƙara ƙwacewa daga hannun da fari ya ce Bilal zai ba zai ba. An ƙara busawa fa. Ya ƙara wanka ba fa. Wannan ba so suke gowar ɗan ƙasa. Ga shi ne neman hanya yake fa. Ga shi nan dai gowar ɗan ƙasa ya sami a bagon Alasan sai wankansa yake. Ga nan ya riƙe hannun. Ya kai mangara amma ina bata kai ba. Ga nan dai. Ayya. Ga nan dai. Ga nan dai. Ga nan dai. Ya kuma cikurkurewa. Duk laifin Usman mai kifi ne, ya ka kifi ya cika masa cikinsa ya kasa komai. Ayya. Ga nan dai. Ga nan dai baban Jafar. Baban Jafar gwanin gaba ya samu ba sai wanka yake ba. Ga shi nan dai. Ya kuma riƙe ma hannu. Ayya. Ya ƙi faɗuwa. Ya ce an ba shi kifi. Gaya. Ayya. Ayya. Bago Allah safa ya ga masifa fa a gurin gurma da ɗan ƙasa. Ga nan dai. Ga shi nan. Ya sunkuya. Ga nan dai. An ce ya daure. Ga nan. Mangara zai ya kasa. Ya riƙe shi ba. Ya gaba da masifa. Ya kasa sake sa ba. Ga nan dai. Ya kuma riƙe shi ya suma a jikinsa. Ya ga nan dai. Ga dai nan wannan. Wani bago Alasan fa neman kokawa yake. Ga shi nan dai. Masu kallon mu ga dogon mamman nan, yaron nan dogon mamman wanda ya ba gurma da ya dawo Jamus da shi da shagon dogon auta. To ga dai lambar nan masu kallon mu Musbahu Kano ito yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan. To wasa da fara. Ga dai lambar nan an ƙara komawa. An ci gaba da damban dai. To shagon nan Hausa wanda ya koma shagon dogon Hausa. To ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Dogon mamman daga ɓangaren Jamus.
Dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan da mai. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Shagon Muhammad Sani mai maciji, dogon Muhammad Zayyani, kula wannan kai, wannan dabba an yi shi a Alaba, na gani yau ma ga shi a jihar Kano an taka tsakanin Inuwa da shi da dogon Muhammad Zayyani, yaro ɗan shekara 18 da kwana 18, ga shi nan an take, la haula wala quwwata, Inuwa da shi da dogon
Eh. Ba matsala, ba shi wayar.
‘yan kallo ga dabban kuɗin kuna, Allah ka ba mai rabo sa'a, banda kokawa fa,
Hello Bashir. Wai shi ayya da kuka yi magana har kuɗin motar ya haɗa ya ba da 4,000.
Allah ka ba mai rabo, Allah kawo nan mai mana rafsa.
Ka gane? Wai ya ba da har kuɗin motar dama da na faɗa shine ya haɗa da kuɗin kawowa ya haɗa ya ba da.
Dogon Muhammad
Kawai tunda ya dage ba da lafiya kawai ka yi haƙuri kawai ka karɓa abin da ya baka ɗin.
tsakanin kudu da kurmada ana dambe kura mana kai, la ilaha illallah,
Ya za ya nemo ma ko 1,000 ne ya ƙara ma sai ka haƙura kawai.
na naira 30,000, gashi na ana ɗauki ba da
Ga dai damban nan. Ayya, dogon bakon Zayyani ga nan da shi da Inuwa. Inuwa Bakude. Ga dai damban nan, ga damban nan.
gashi na ana ɗauki abun babu
Ga dai damban nan. Masu kallon mu. Inuwa.
dogon Muhammad Zayyani
Dogon bakon Zayyanu. Wayo wayo.
ana haɗuwa
To, gashi nan fa.
wa ya mutu
Inuwa fa ya ɗauki noshi fa. Gashi nan.
sai kamar ya dawo ya mutu ya mutu
Aba, gashi nan dai.
kamar ya dawo
Ga dai damban nan ya kawo ya kwala ma wallahi.
abun babu daɗi a sha ruwa a koma aiki.
Masu kallon mu, ga dai damban nan an ƙara komawa tsakanin dogon bagon Zayyanu da shi da Inuwa. Wato Inuwa shine na ɓangaren kudu, dogon bagon Zayyanu. Ayuba Doron Baga dan gurma dan asali, ga gwanin na dogon bagon Zayyanu ya taka wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, baban Jafar ciyaman na yan downloading, ga gwanin ka nan, ga gwanin ka nan, dogon bagon Zayyanu ya taka wannan dambe. Za mu ga yadda za a yi da shi da Inuwa. Inuwa jirgin ruwa. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga shi nan dai. Ayya, to komai zai iya faruwa a wannan dambe idan aka haɗu fa sai dai Allah kiyaye. Ga shi nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya, ga shi nan dai, kowa bai samu kowa ba lalle ba ne ya ɗauka. Ga shi nan dai ya ƙara kai masa hari. Ga shi nan dai Inuwa fa, Inuwa ya gamu da yaro mai lissafi, baban Jafar chairman na yan downloading garin Abuja Gwagwalada. To ga gwanin ka nan, ga gwanin ka nan, dogon bakon Zayyanu. Na gaya muku fa, kowa na iya bige kowa, amma fa Inuwa naushin ya kama Inuwa, wanda Inuwa da naushin ya kama shi sai da ya riƙe jikin dogon bakon Zayyano. Saboda haka ga dai lamban nan, Inuwa, Inuwa fa, ga dai lamban nan, gashi nan dai.
Ga dai damban nan, Inuwa fa yana iban makamai, gashi nan dai ya kore Inuwa fa. Ayya ayya, to Inuwa ya ɗan samu rauni a hanci, ga jini na yana zubawa ko kuma haɓo ne, ba mu sani ba. Da alama da wannan dambe shikenan, wato ba mu sani ba ko zai kare ya koma, amma ba lalle ba ne a koma, an ga jini da haɓo.
Ina al'ummar garin Jos, musamman masu son sayan kayan abinci na musamman ingantattu waɗanda aka aminta da su, to albishirinku, ga sauƙi ya zo muku kusa. Alhaji Abdullahi Jos ya buɗe katafaren wurin sayar da kayan abinci da makulashe a babbar filazar Okonkwo da ke a Ahmadu Bello Way, shago mai lamba 4. Ina masu buƙatar sayan kayan abinci da suka haɗa da shinkafa, wake, taliya da kuma makaroni? Ina masu buƙatar sayan kayan sinadarin daɗaɗa abinci? Ina masu buƙatar sayan kayan sanyi domin su more rayuwarsu? Da dukkanin kowaɗanne irin kayan abinci da kayan makulashe, idan kuna buƙata, za ku iya garzayawa a wannan shagon na Alhaji Abdullahi Jos da ke a Ahmadu Bello Way, Okonkwo Plaza, shago mai lamba 4, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08039430999. Muna duban hanyar ku.